Ta'ala wa barakatuh. Ahalin wannan gida mai albarka ne mu kowa fata alkhairi da fatan kowa ya wani cikin ƙoshin lafiya. So insha Allah, kamar yadda muka sani, mun tsaya karatunmu akan za mu tashi akan yadda mutum zai yi amfani da lot size da kuma ci gaba da daga inda aka tsaya. So kamar yadda muka sani, mun yi amfani da yadda mutum zai buɗe account, zai buɗe demo account, zai register, zai yi wannan da dai sauransu. So mun yi karatu akan inda mutum zai je ya yi buying, inda zai je ya yi selling, inda zai. So za mu tashi akan inda mutum zai yi amfani da lot size da kuma yanda mutum zai seta, zai yi calculation ɗin pips. So insha Allah, kamar yadda muka sani, idan mutum ya zo ya shiga PA, ya yi analysis ɗin PA ɗin da zai yi trading misali, kamar yadda muka yi bayani yadda inda mutum zai zo nan wuraren ya yi clicking in zai yi buying ko kuma in zai yi selling, kamar yadda ga wurin da mutum zai yi buy selling, ga wurin da mutum zai yi buying. So idan mutum zai wannan wurin shine muke inda mutum zai zo ya seta lot size ɗin shi, is depend da how many dollars mutum zai sa a wannan hannun jari. Misali, mutum zai sa, muna da 1.00 shine one standard lot size, shine $100 kenan. So muna da 0.90 shine mutum zai yi amfani da $90 kenan. Muna da kuma 0.01. So 0.01 shine $1, 0.02 shine $2, 0.03 shine $3, har 0.09, $9 kenan. So idan ya kai 0.10 shine $10, 1.20 $20, har zuwa ina? Har zuwa wannan 90 ɗin nan. Idan ya kai 1.00 shine $100, one standard lot size kenan. So idan kuma mutum zai yi amfani da ga shi 1.50, $150 kenan, one standard lot size $50. In kuma 1 point, mutum da ya riƙe calculation ɗin yanda zai yi amfani, yanda zai rubuta wannan ɗin shi. So mun yi bayani akan gashi wannan shine lot size ɗin naka. Nan shine za ka ƙara lot size ɗinka. In kai clicking zai koma 2. Idan kai clicking, ƙara clicking zai koma 3. In ka ƙara clicking zai koma 4. Da nan wuraren ake amfani wurin ƙara shi da ɗaiɗai. Idan kuma za ka ƙara shi da goma goma, wannan wurin za ka yi clicking. In kai clicking so ɗaya zai koma 11, in kai clicking so biyu zai koma 21, in kai clicking so uku zai koma 31. Shi yana ana ƙara shi ne da 10 10. So kamar yadda muka gani, za mu ƙara shi da 1 1, shine za mu yi amfani da wannan. So in muka clicking za mu ga ya koma 2, in muka clicking za mu ga ya koma 3. Sai muna son mu ƙara shi da 10 10, sai mu clicking ɗin wannan. In muka yi clicking za mu ga ya koma 13, in muka ƙara clicking za mu ga ya koma 23. So muna son mu rage shi da 10 10, gashi nan, nan za mu zo mu clicking minus 0.1. In muka yi clicking ɗin shi za mu ga ya koma 13, in muka ƙara clicking ɗin shi za mu ga ya koma 3. So in muna son mu rage shi kuma ya koma 1, amma da 1 1 za mu rage shi, shine za mu zo mu yi clicking akan 0.01. Idan muka yi clicking zai koma mene? Zai koma 2. In muka ƙara clicking ya koma minus 0.01. So wannan kenan shine ake kira lot size da kuma yanda za a rage shi. To misali yanzu idan muka duba, na yi bayani akan cewa Mutum ko da 0.01 ya mayar da account ɗin shi $50. Waɗanda suka yi amfani suka buɗe demo account, mutum ya rage account ɗin shi zuwa $50. So sai mutum in ka buɗe demo account, in ka sa shi a 3000, 3000 zai zo. In kuma 100,000, 100,000 zai zo in ka sa shi. So ya za ka yi ka rage shi ya koma wannan $50 ɗin da ake so ya koma? Shine za ka zo ka nemi pair mai ƙarfi. Misali, mu ce bari mu nemi pair mai ƙarfi. Idan ka nemi pair ɗin da kake so baka same shi ba, dama mun yi bayani ga inda za ka zo kai clicking. In kai clicking akan shi, za ka zo kai clicking akan kowane folder. In ka ga baka same shi a nan ba, sai ka dawo wannan folder ɗin nan kai clicking. In baka same shi a nan ba, sai ka dawo wannan folder kai clicking. Shi za ka same shi pair ɗin da kake so a wuri. Misali, za mu ɗauki Euro New Zealand, Euro New Zealand dollars. Za mu ɗauke shi, mu ce to bari mu yi amfani da shi. Sai mu zo mu ɗauki, sai mu zo mu yi open chart, mu shiga. Muna son mu rage account ɗin ne. To tunda $3000 ne, muna son mu rage shi da $50, bari mu zubar da kuɗin gaba ɗaya. Sai mu ce bari mu zo mu canja lot size ɗinmu ya koma $200. Sai mu ce bari mu koma $200. Sai mu ce bari mu yi buying ɗin shi. Idan muka yi buying ɗin shi da $200, za mu ga market ɗinmu da negative ya fara. So a nan ina son mutane su lura, muddin za ka yi placing or muddin za ka yi trading, muka duba mun fara da $3000 ne. Idan har zai kasance ba tare da wai ka yi analysis ba, ka fahimci ina kasuwar za ta yi, ka je ka shige shi, to market ɗin zai dinga tafiya ma a negative har kuma kuɗi ya je ƙaran ma da kuɗinka. Wannan kenan. So mun shige shi, mun shige shi, mun samu negative ɗin $50. So tunda negative ɗin $50 ne, dama muna son mu watsar da kuɗin ne, sai mu je mu dinga fita a asara, sai mu dinga kulla kasuwar a asara. In muka duba daga $50, daga $3000 ya dawo $2,944. So wannan pair ɗin bai da ƙarfi, ba mai ƙarfi ba ne da zai iya watsar mana da kuɗin. Sai mu ce muna neman pair ne mai ƙarfi wanda za mu watsar da kuɗin nan. Sai mu ce bari mu je mu nemi wani pair ne mai ƙarfi. Bari mu mayar da su can. So bari mu nemi pair mai ƙarfi, let's say mu ce USD SEK. Bari mu ce bari mu yi $100, not enough money fund. Sai mu mayar da shi $100. Muka mayar da shi $100, shi ma wannan bai da ƙarfi. So ko kuma a haka a haka dai mutum zai ta faman ragewa. In ka shiga market ɗin, sai ka dinga fita a negative. In ka shiga, sai ka dinga fita a negative. In ka shiga, sai ka ringa fita a negative. So a haka a haka duk za ka watsar da kuɗin da ke ciki. In ya rage sauran $15 misali, in ya rage sauran, misali mai ta buying ɗin shi, sorry. So a haka sai mutum ya je closing a negative. In kai closing a negative, sai kai buying. In kai buying, sai ka ƙara komawa kai selling. Kai selling, sai ka je ka dinga closing ɗin market ɗin a negative kawai. Za a ga kuɗin suna ta faman raguwa, suna ta faman raguwa. So a haka za mutum zai ta watsar da kuɗin. A haka a haka mutum zai ta faman watsar da kuɗin. In muka duba, za mu ga gashi nan kuɗin sun dawo sauran $2,458 daga $3,000. So a haka kawai za ka je ka dinga shiga kana placing buy anyhow kawai da kuma sell anyhow. Sai ka dinga In kai buying sai ka fita, in kai selling sai ka fita a negative. So haka za ka ga kana ta rage kuɗin, haka zai ta raguwa. So wannan shine hanyar da mutum zai bi ya rage, ya mayar da account ɗin shi, demo account ɗin shi zuwa $50. Fa'idar yin hakan shine mutanen da kwai waɗanda ba su da ƙarfin da za su yi trading da $1,000 haka misali. So kuma mutum ya yi practice a account mai yawa, to duk lokacin da ya zo ya yi funding ɗin kuɗi a account ɗin shi, ba zai iya tafiyar da trading ɗin nashi yanda ya kamata ba, saboda ya saba da babban account. In ya yi funding da ƙaramin account, ba zai ji daɗin yin trading ba, sai dai ya je ta losing ɗin kuɗi. Gara mutum idan zai yi practice ya yi da ƙaramin account, saboda ko da ya yi funding ɗin kuɗi a account ɗin shi, zai iya tafiyar da account ɗin yanda ya kamata. Wannan kenan. So insha Allah za mu tsaya daga nan. Video na gaba za mu yi bayani akan pips da kuma yadda mutum zai yi calculation ɗin pips insha Allah. So nema kowa da kowa fata alkhairi.